Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu kawai na cikin faɗin duniya, barkanku da haka da wannan lokaci da kuma kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shiri da kan zakulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman jawabai. Kamar da kuke gani, muna cikin garin Sakkwato, kuma muna tare da shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, haka zalika kuma shugaban ƙungiyar dambe ta jihar Sokoto, wato Alhaji Ahmad Muhammad, wanda aka fi sani Tambuwal ɗan Sokoto. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. So da yawa in ka gayyato mu, kai ke zuwa da maudu'in da haka so ka tattauna, mu baka dama. To ko yau za mu baka dama ka gaya mutane makasudi na ita wannan taruwa da mun kai yau. To kafin ka ci gaba, muna tare da Dambe African News, muna tare da Jaruman Dambe TV, masu kallon Al'amin Sakkwato, 'yan mazan jiya, kai har da gidan mu Arewa, dukansu su ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Hili naka ne.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina kowa fata alheri a wannan lokaci. Na kira ku ne domin ina so mu yi wasu batutuwa waɗanda da muhimmanci, waɗanda duk Najeriya ana jira a ji menene matsayin mu a kansu. Kowa ya sani shekaran jiya Asabar 20 ga wata an yi final ta damben gwamna tsakanin Gwaranyo Local Government da Wamakko Local Government. Kuma shi Allah shi ya san dalilin abin da ya yi, kuma babu wanda isa cikin mu ya questioning da abin da Allah ya yi. Sun yi turmi shidda, wanda yake ma is unusual da final a ce an sa irin wanga dambe mai tension da pressure a ce har za a yi turmi shidda. Amma saboda ni na san su gwanaye ne, masu experience ne, bai yiwuwa a ci wannan mota da kimata da daraja wanda an ka azama ita da kuma murubar da a gare ta da kuma ɗaukaka ga wanda ya ci zai samu, a ce ba a wahala wurin yin ta. Shi na samu kai shawara muka yarda da cewa a samu su turmi shida. Kuma sun yi turmi shida gaban kowa. Allah mai iko bai ba da ba kowa nasara ya ci wannan lokaci. Don haka dare ya yi, ba mu da wani option bayan mu dakatar da dambe. To bayan an ƙare dambe, mun zo mun zauna da chairman na Gwaranyo da representative na Wamako da honorable commissioner da Alhaji Bashir Black da ni, mun yi discussing about situation. An taho da maganganu, amma duk wanda ke bin dambe, wanda ya san abin da a dambe, ya sani cewa ita final fa ba a hidda gwani sai an faɗi. Local government 23 ne na jihar Sokoto. To har an yi saura mutum biyu. To ya za a yi a ce a'a, sun yi draw, a tai a sai da mota a gama da mashin a ɗauka a ba su? Manuwar da target ɗin ba ta daidai ba. Yadda muka saba shine idan aka yi dambe babu kisa, to za mu sake ɗagawa mun ka ba su. Yanzu ga da naka magana da ku, ranar 27 ga wannan wata, wato Asabar ta sama, da Shagon Kwasilaye na Wamako da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda na za su sake dawowa su sake wannan dambe, domin dole ne sai an hidda gwani. Sai dai abin da ɗaya zan ƙara tsokaci a kan shi shine za mu sake ba su dama su yi minti 3 a ta yi hutu, su sake minti 3 a ta yi hutu, su sake minti 3 a ta yi hutu. Idan aka yi wannan turmi uku babu kisa, to za mu ja layi. Da muka ja layi, abin da ja layin ke nuni shine idan ka hita waje, abokin karawa ka bai hita ba, in lokacin da an kai an haƙari, kai da ka hita waje, wanda bai hita waje ba shi ya nasara. Idan aka samu guda hita sau ɗaya, guda bai hita ba, to wanda bai hita ba shi ya ci mu. Idan aka samu wanga ya ta ɗaya, wanga ya ta biyu, wanga ya ta uku, wanga idan suka sake draw still, za mu to da wani alternative, saboda dai in Allah ya kai mu wannan Asabar ɗin, muna son ta hidda gwani.
Ana son teburi. To, da farko wannan ka'idojin babu su.
Babu su.
Na layi da sauransu.
Ai ka taɓa min tambaya tun waccan hira da muka yi. Na ce maka ban yi tunani ba za a yi turmi shidda a wannan dambe ba a samu gani ba.
Kwarai da gaske.
Amma in ba a samu gani ba, alternative ba na gwani. So kaga da ba a yi gwani ba, don Allah bai yarda ya kawo gwanin ba yanzu. Sai muka koma zauna mu officials, muka zo da wata idea, saboda shi damben kayan ma aisha yana da ka'idodi.
Yana da tabbas kuma
Mun shayi, an shayi. Ni wannan dambe shine dambe na huɗu gare ni ko na biyar wanda muka yi na gasa.
Gaskiya ne.
Na ba da mota ta kai guda huɗu. To wannan an ba da kuɗi, an ba da ni. So wannan shine ka'ida. So tun da bai yi gwani ba after turmi shidda, to za mu sake dawa still mu ba da turmi uku. Idan aka sake samun gani, to za mu ja layi. Duk wanda ya tsallaka layi an hidda shi.
Gaskiya ne.
So idan ma aka yi tsaga layin an ka kasa, to za mu zo mu yi expo.
Kayan shi wannan final akwai abubuwa da dama da shi wannan wasan da kusa. Akwai hasashe na mutane, akwai wasu jita-jita ma da sun kaso su tada hazo dangane da shi wannan dambe. Misali, ana cewa misali gwamna ya aiko a ba Shagon Kosilaye mota ne, kaza kaza kaza. Waɗannan jita-jita ba su so su kawo maka matsala ba kayan a fara wasan nan?
To ai Mutanen Sokoto, na faɗa maka kullum adalcin da nake musu shine shekara 20 da na wuce ba a dambe Sokoto.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa irin wannan damben ba a Sokoto. Ba a taɓa wa kowane gwamna ba irin wannan dambe a Sokoto sai Dr. Ahmad Aliyu.
Gaskiya ne.
So wannan shine dambe na farko wanda an kai a jihar Sokoto wanda ba a taɓa yin ba kuma irin shi a Najeriya.
Gaskiya ne.
So jita-jita ba ka hana mutum ya yi jita-jitan shi. Na ji wannan jita-jita. An ce an ba da mota. Mutane suna underrating wane ne Shagon Kosilaye. Mutane suna underrating wane ne
Alasan.
Alasan. Sun yi dambe, Alasan ya buge shi, shi ma ya buge shi. Damben su draw shi ke 1-1. Sannan ko mutum bai da ƙarfi, ga yadda manya na taro nan da motar da ya gani a je a ce in ka buge makullin mota za a baka. Wallahi ko baka da ƙarfi sai ka yi ƙarfi. Abu guda dai ni gani Sokoto, ban hankali na ya tashi.
Me ya tada ma hankali?
Waɗanga magunguna da irin abubuwan da an kai Sokoto. Sokoto na sara ne.
Wallahi sa Ahmad Makera sun zo da taimako, malam.
Ke kai shi. A kai ku ba faɗi suna ba. Kowa ya taimaki nashi.
Gaskiya ne.
Kowa abin da ya biɗa ya samu.
Gaskiya ne.
Duk jita-jita da ƙaryatawa da tsoro da komi kowa ka ji. Don Allah ya ƙaryata kowa.
Gaskiya ne.
Ya Allah ya gwada musu shi ya iko.
Shi ya mai
Dama na faɗa musu. Inna ruqa wata ma'ima wata wallaka shirku. Na faɗa musu ma asaba min musibatin illa bi iznillah.
Gaskiya ne.
Don haka ni na gaya musu, amma ba a hana ka ce ka riƙe roƙo ga Allah ba. Ai sai da ni kawo kowa wurin mota. Kowa ya roƙi Allah.
Kowa ya
Kowa ya taɓa. Kowa ya abin da zai yi. To don haka Allah ya gwada musu shi a sarki.
Shi an mai.
Don haka addu'ar da muka yi gare ka Allah, don kai ɗaya aka ce ma Allah. Babu wani mai suna Allah bayan kai. Allah ka gwada muna ranar Asabar yadda an kai wannan da ya wuce lafiya. Allah ka gwada mana shi ma wannan shi lafiya a kai.
Damben nan, kamar yadda ka ce, akwai masu underrating Shagon Kosilaye, akwai masu underrating abin nan. Standard na wasan ga abin da sun kai creating tsakiyar fili ranar nan, ka sa ran cewa quality na damben nan ya kai haka nan?
Babu. Amma ni abin da ɗaya ni sani, Alasan shege ne. Kosilaye shege ne. Ni na tabbatar da sai an wahala. Don wallahi kowa bai cin Alasan gaban za ko ka ce Kosilaye gaban za.
Gaskiya.
A history na final, duk Najeriya, I challenge anybody. Ba a taɓa final mai tense, mai pressure da experience da determination irin wannan ba. Ko kana son Alasan, ka san Alasan ya wahala. Ya yi taka taka shi waɗi. Ko kana son Kosilaye, ka san Kosilaye ya wahala.
Ya ta kwaɓin
Ya yi ta kwaɓin laka mai takarda. Jini ko ina. Don da ma an ka raba su su sha ruwa. Wallahi. Da ni zo kusa ga gudawa da ya ka huci, in ka ga iskar da gani kai kamar da zafi ya kai ta wallahi.
Wallahi iskar nan da zafi ya kai
Saboda kowa ya bugu. Kowa ya gwada yana da buƙata.
Gaskiya ne.
So hata mu anan duk 'yan kallo na Gwaranyo da na Wamako da na kudu da na arewa da na Gurmaɗa, har yanzu na gode su yadda da Allah.
Na'am. Da farko na gasar nan, ranka ya daɗe. An ɗauka kamar ƙananan hukumomin da ake wakilta kamar ba su damu da 'yan wasan da ka wakilcinsu ba, ana ta korafi.
Ranar final sai gashi har da JC wata karamar hukuma ta yi gaba ɗaya ta yi.
To, ai shi Ciyaman na Goronyo ko mazaɓe zai yi iyaka abin da zai yi, saboda har tsoro ni jiya ya hito da mutane ya to shi an na ji daɗi.
Kai ba ka yi mamakin wannan abu ba? Gaskiya ne.
Kaga Wamakko ita ma jiwa da an kai.
Gaskiya ne.
Kowa ya gwadi cewa yana da buƙata.
Kwarai da gaske.
Shi na sanin faɗa muku, wannan dambe ba na arewa ba ne, ba kuma na kudu ba ne, ba na Gurmaɗa ba ne, damben local government ne.
Gaskiya ne.
Duk wadda ta ci ta kawo history, tarihin da ba taɓa kawo ba.
Gaskiya ne.
Shine na farko wanda an ka taɓa yi kuma a ce local government ɗinka ta ci motar mai girma gwamnan jihar Sokoto is a proud duniya lokaci.
Wallahi sai credit, ƙwarai da gaske.
So kowane su did well.
Kowa ya ƙoƙari.
Don haka yanzu yara mun ba su dama, kowa shi koma shi inda uwaye ne, kowa shi koma inda malamai ne, kowa shi koma inda masoya ne, shi kuma bai sa'a. Mu muna nan muna jiran ku ranar Asabar.
To, abinda mutane kuma sun ka ƙara sa ido shine yanayin tsaro da kuma tsare-tsare na kasancewar kafin shi wannan wasa wasu 'yan abubuwa mara daɗi sun faru a gidan dambe. Ka sa ran yadda mutane sun ka natsu ranan nan ka ga irin natsuwa haka nan?
Wallahi ni jami'an tsaro sun ban sha'awa. Na tsorata sosai saboda irin abubuwan da aka demonstrating kafin wannan rana. Amma ka diba yadda aka yi shi accordingly, lafiya lau, babu wanda ya ɓaci wani. Ni ban ji wanda an ka ce ma shege ba, ban ji wanda an ka ce ma ɗan iska ba.
Babu shi.
Komi an ka ce a yi, mutane sun ba da goyon baya.
Gaskiya ne.
Don haka na ji daɗi an kawo mana jami'an tsaro. Jami'an tsaro sun yi demonstrating cewa they are in support of the Sokoto State government, they are in support of peace in Sokoto, kuma suna supporting wannan activities inda ake. Na gode ƙwarai, Allah ya saka musu da alheri.
To, bancin tiya an ce akwai wata caca. Kamar akwai magana cewa final na gaba kamar ba nan stadium za a yi shi ba, wancan gida za a yi. Me yasa kun ka ɗauki wannan hukunci?
To ni wannan decide saboda na ɗai an wahala da yawa, sannan na lura mutane ga yadda suka son abin za su samu natsuwa, za su zauna a yi shi wadda an kai shi lafiya lau.
To.
Mun wahala da yawa, wurin ya yi muna girma da yawa, da mu da security, wallahi mun wahala. Amma kaga yanzu wannan inda za mu yi entrance guda ce. In za mu samu same security da muka samu, wallahi lafiya lau za a shiga a yi shi lafiya. So that is why ni ga ya ma kamata mu koma can a sake shi, tunda wannan na farkon nake da tension.
Gaskiya ne.
Yanzu komi aka yi an yi. Yanzu na biyu isu a
Ka fi ganin na farkon zai yi na biyu zahi? Ga naka lissafi.
Ni gaskiya tension ɗina na farko.
To turn out mi a expectation naka, turn out na farko ya yi na biyu na mutane su shiga kallo?
Wannan Certainly, saboda ka diba bakin da na taso da inda sun ka taso. To yanzu na ya za a yi, wani ya taso da Taraba, wani ya taso da Kaduna, wani da Abuja, wani da ina, sun zo kwana 2, kwana 3.
Wato
So yanzu mun ce su hankuri, su zaman su, su ban mu mu kashe kanmu tsakaninmu da Gwarayo da Wamakko.
Wamakko da
Su muna kallon su, mu yan Tambuwal da yan sauran local government. Mu tun da ba mu samu sa'a ba, ba da mu aka yi ba, kallon ku ɗaya muka yi. Ai kaga Wamakko da Gwarayo su ɗaya kawai da suka so shekarar jiya.
Gaskiya ne.
Ga su da jesin su, ga su da kayan su.
Kwarai da gaske.
Chairman ma cewa in ba a bari kowa ya shigo, ko ma ni ce a buɗe chairman a ta shigowa, duk wanda kaka so shigo, chairman ya shigo.
Wato da za ka tambaye mu 'yan jarida abubuwan da mutane suke kiran mu su tambaye mu yaushe za a sake yi su dawo, da ya canza ma perception. Mutanen da ke kiran mu yan mi za a yi, ina za a yi, sun gani harko za su zo na biyu. Wato abin wallahi zai kama hankalinka zai tashi.
Wani dai na mutum ya fi ya fi 100 wanda ya kira ni wallahi.
Kusan intensity na da ke a gaba ga yadda mutane suke nuna, kila baka bibiyar comment na mutane ga abubuwan da mun ka dora.
Ni ina nake tsama dibin ƙwallo ko lahiyar dibin ƙwallo ina da.
To, ƙungiya ta ƙasa gaba ɗai ta karrama ka, ta zo sun kalli dambe an yi gabansu, kuma sun yi alkawari idan jibi kasa za su sake dawowa. Me ne sakonka ga ƙungiyar supporters, ko sun ƙara ma wani abin wani haske zuwa su?
Wallahi sun ƙara. Ba a taɓa yin abin da sun babu gidan damben da an kai abin da sun, kuma ina da yaƙini taho su sun kashe naira miliyan 7 zuwa miliyan 10 ga mutane.
Gaskiya ne.
Yan dambe sun samu, ku kun samu, da masu kaɗa sun samu, kuma har wasu mutanen da ba su taɓa ganin su sun samu. Ai kaga saboda jin daɗin da sun kai, su ma yaran jihar Sokoto irin supporters na Gurmaɗa da na kudu da na Arewa sun shigo ciki, wanga ya kawo abinci, wanga ya kawo nama, wanga kaga har karrama sarautu sarautu sun kai. Na ji daɗi ƙwarai, ya nuna min muna zaune da su lafiya, kuma sun yarda da abin da muke yi, kuma tahowarsu ta yi unhwani, don tun da daɗewa nake son mu samu wannan audience da su don mu yi maganganu waɗanda ya kamata a yi na a fahimta mu daɗin matsalar da a tsakaninmu ta koma mu'amala guda, ya zamanto muna tahiya guda, duk inda za mu na mu tahi tare da ya kawo ci gaba.
Kwarai da gaske. Gaskiya ne.
Na zo mun zauna mun yi meeting da su, ni na faɗa musu shakkuwan mu masu gidan dambe, su kuma sun faɗa mana tasu. Mun sa kwamiti a zo a zauna a yi resolving don mu tahi tare. Wannan ma ci gaba ne.
Gaskiya ne.
Wannan ma ci gaba ne.
To, sai kuma maganar da aka yi yanzu cikin duk duniya baki ɗaya. Cikin shugabannin shugaban ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa ya yi wani jawabi wanda ya ja hankalin mutanen duniya daga lokacin da ya yi shi jiya zuwa yau, cewa akwai yiwuwar sun nemi izini daga mai martaba Sarkin Musulmi cewa idan dai sarautar dambe ta Najeriya ce gaba ɗaya, to suna son a mai da ita Sokoto. Ya ka dibi maganar?
To.
Sannan ya kaga kuma reaction na mutane kanta?
Ni wannan magana is beyond the comment to me. Ka gani, abin da nake so peace, a zauna lahiya, mu tahi abu guda, mu yi abu guda.
Gaskiya ne.
Wannan maganar da ciyaman ya yi da shi da sauran mukarrabai, abin da suka zo suka zauna ne, suka yi tunanin suna ganin ya kamata. Kuma ba sun ce dole abin da sun ka faɗi za a yi ba. Sun yi suna son su nemi request da approval za a yi musu. Ni ma on my own ina zo zan je in yi nau tsari, in diba abin da sun ka faɗi, in diba me ya kamata a yi. So wannan ba magana ce wadda za a yi saurin yankewa ba, ko magana ce wadda za a ce wani ya yi laihi, ko magana ce wadda a'a. Ni abin da a fata ta ci gaba. Dukkan abin da za mu yi in zai kawo ci gaba ga wannan tahiya, ni ina welcoming ɗin shi. Saboda in babu ci gaba ba a taron da an Da ni diba ni ga mutane da na shigo gidan ga, da yadda manyan mutane na ɗauki abinsu suna ba yaran ga.
Gaskiya ne.
Don ina son ma in faɗa maka, waɗannan damben guda huɗu da aka yi, ni sun ma hi burge ni bisa ga Don haka su ma waɗannan damben huɗu sai na koma maimaita shi.
Su a final a ranar. Su waɗannan waɗanda sun kai su za su mai su za duk wanda an ka buge za a bashi fansa.
Waɗannan yaran guda huɗu naira miliyan 1 su tai su sake. Don wallahi ni na yi ganin sha ta da final.
Me yasa?
Good. Saboda duk wanda a cikin mu nan ya ga Kaddara da Aljanin Haya an yi dambe ya kai 30.
Sosai.
Yau Kaddara da Aljanin Haya yana bugu ne shi yana slow motion.
Wallahi.
Gashi cikin bala'i ina faɗin zai halaka. A kamo shi babu mai iya ceto ne. Sai gashi ya yi sinking point.
Gaskiya ne.
Sannan dibi Washa. Shi ne wa best man in my house.
Gaskiya ne.
Washa shi ne ya zama makowa masifa. Sai ga Washa na takai takai yana ta Allahu akbar.
Yana shi ma shi ma yana taka leda.
Jama'a a kamo yau Washa ya taka leda. Washa bai jima bugu ba ya kai. Musa Gelange na ba shi dama naka yaronka don in taimake ka saboda ɓaɓatunka.
Wallahi.
Na ce to ga Musa nan da na garkon kurma.
Wallahi.
Musa ya taso da ƙarfi.
Wallahi ya sujada tun magariba ba ta yi ba.
Musa ya Ya
Wallahi Musa ya yi sujada tun magariba ba ta kama ba.
tun ba ta kama ba.
Sha.
Kuma ya kori kurma, ina ku tare kurma jama'a. Amma kaga da an kai. So wannan dambe ya shawa.
Bahagon Ramadan da jirgi ma ya an biya yan kallo.
An da nan cina wara sai da mun ka ɗauka sai asibiti.
Shi jirgi.
Sai Bahagon da Ramadan.
Ramadan eh.
Eh, shi jirgi wallahi har yanzu babu da koma lahiya cikin su. So kaga sun burge mutane. Kuma mutane sun gani mun na ji daɗi.
Gaskiya ne.
Ko guda an kai daga ciki aka ce final ta. Wallahi ta yi zaɓin final ɗin mota.
Gaskiya ne.
Su ma masu final ɗin mota. Next week ma zan sa a sake wanke ta. A kawo ta aji da an ka buge ka duka diba. In ce ma ka mutu makulli zan bashi. To shi zai sa a tsaya a yi dambe.
Gaskiya ne. Duk da wanga lokacin abin da zan tambaye ka lokaci bai, amma ina son in tambaye cikin jawabin da abokin aikin ka kai lokacin da ya karɓi microphone ya ce idan an ƙara wannan gari sun za a shiga na 2026. Shin wannan magana gaskiya ce ko kuma hasashe ne irin na shi abokin aikin ka Dan Liti?
A ka san Ɗan Liti ko bar damuwa da Ɗan Liti. Ɗan Liti a tsabibi na. Ba a ƙarda magana Ɗan Liti. Ɗan Liti ya san Tambuwal. Tambuwal ya san Ɗan Liti. So kowane muna iya magana, in kun ji muna maganganunmu, kada ku ba su meaning, don wata ran muna ne a kara. Eh, so ni da Ɗan Liti, ni mai gida ne.
Ni ma dalilin tambaya ta shine, da gaske 2026 za a yi?
Wani dambe na mota?
Eh, nan mai girma gwamna ya zama annual kenan.
Ai shi kenan Ya zama annual every year. Yanzu muna ƙare shi.
Okay, to shine tambayar,
Eh, a wannan ya zama annual every year. Kowace shekara za mu yi ma gwamna, mai girma gwamna, wannan dambe. Wannan is in the history and is in the record. People na so, gwamna yana son abin da jama'a ta so, gwamna yana son al'ada ta ɗaukaka. Kuma wallahi wannan damben ya yi mai da garin ga lively, ya sa mutane sun abin ya karɓu. Ni kaina na ji daɗi, na gano abin da nake ashe mutane na.
Ko ruwa ake za ka ga 'yan kallo sun zo su gani shin tabbas ya ɗauke ruwa za a yi
Sai dai gane za a yi, ka gani ko wata ran ma sai ina ce ba a yi.
Kwarai, wani lokaci ma har haɗa damben suka yi da kansu su ba yara kuɗi.
Ba su ba yara kuɗi in ba ko ma a zuciya, to kaga shi ashe da suna so.
Babu makiɗi ba kuɗi. Gaskiya ne.
Abin da ɗaya nake so su yi haƙuri. Son ɗan dambe ba hauka ba ne. Idan naka yi laifi, gwada mai yayi laifi, gobe bai sake ba. Amma naka yayi laifi, ka dawo ka ce bai laifi ba, kuma in an ce ya laifi a yi bura uba. Shin gobe a aka shiga ne ya kuri? Ni duk da wannan tara a ce an yi ma tara 100,000, 200, to in ka ce ka an dakatar ka an yi, to ina zai ci abinci? Sannan ko ai mai tara ga kuna yan kallon za ku biya. Da ana yi ma ɗan dambe tara, a ƙyale shi ya ta yi kuɗin da ya aje ko ya sai da wani abu nashi, shi dawo shi biya gobe, wallahi bai laifi.
Bai sakewa. Wallahi bai sakewa.
So ni to me, ai kaga abin da ya faru jiya. Abin da ya faru jiya abu ne wanda ya faru tsakanin yan dambe, kuma da mutane sun bani su saurari bayanin da zan yi, da sun gamsu. Na daidai, kana da iko in an buge naka, in baka yadda ba ka yi protest.
Gaskiya ne.
Mun ɗauko wannan tsari ne daga ƙwallon ƙafa. Za a ci, wani ya zo ya ce ba su yadda ba. Referee zai ce a tsaya, akwai crew waɗanda an ka aje waɗanda za su yi analysis a kan wannan.
Da goal line technology an ka fara abin ya girma aka koma video assistant referee ba kenan.
Da shi aka ya girma aka koma Ba. So mu ma muna da kwamitin mu, mu biyar ne.
Gaskiya
Ni as chairman ina ciki, shi referee yana ciki, chief security na ciki, ku yan YouTube guda biyu kuna ciki.
Da kwace-kwace su ne na biyar.
Eh, da su ƙwace ƙwace ai ba magana suke ba. Su tsaye ɗaya za su yi don kowa shi a gaban su.
Suna zuwa a gaban su.
So ku kuma za ku buɗe ku gwada muna jawo baya mai suwa baya mu diba. An sha sani nan gidan nan an sha kisa, in dawo in ce ba kisa ba.
Gaskiya ne.
An sha kisa, mu dawo mu ce ba kisa ba. So abin da ya faru jiya, lokacin da referee ya ba da kisa, Alasan ya zo ya ce ba su yadda ba. Kaga ga ka'ida ba ko shi ya kamata ya to ya ce haka.
Coach ne. Coach wannan
Saboda akwai coach na arewa wanda nika ba kuɗi kullum, ina biya ne saboda ina coach.
Gaskiya ne.
Mun ce a kaɗa salatin ko ka taso in person ka yi complain. To da suka zo sai ni ce to su dakata, har na fara kiran ku ku zo.
Kwarai da gaske.
Sai shi dogon dogo ya yi kisa, yana wurin makaɗi, da ɗan damben ya je jawo shi, sai shi tsaye ne ce mai bai. To amma shi da an ka ce ya kisa, sai ya kira referee ya ce na lalata kisa na, zo mu ci gaba.
Kwarai da gaske.
To kaga ya nuna shi namiji ne.
Gaskiya ne.
To don in ka lura da damben, ai na farko ya kori Bago Alin Tara da ai bai buge shi ba.
Bai buge shi ba da ya hita sai.
Na biyu kuma ya bi shi haka ya mai rena shi an kai kuwa. To me yasa yanzu na uku da ya da shi da kuma ya ci gaba da bugu?
Gaskiya ne.
Kaga kenan abinda muka so ya tashi daga dambe ya koma faɗa. Yanzu na Allah shi tsare, in ya tai can wurin nan ya buge shi ya kwaɗi, wani abu ya same shi, ai ba dambe sun kai.
Ba dambe ne ba.
So yan kallo, saboda ra'ayi da son arewa ko son gurma da kuna hana mu, muna ƙoƙari ko ku gane wannan abin da kuka yi muna ba mu jin daɗi. Mun sha gaya muku, ko da za ka ce baka son mutum, to ka bari ya hukunci.
Kwarai da gaske.
Ai da yawan kuna ana tashi a ce an ci amana, Aminu Rafali ya yi kaza, sai da safe ka zo ka buɗe YouTube ka kalla, sai a dawo a ce don Allah ku yi hankuri, abin nan da mun ka ce ba gaskiya ba.
Haka.
To ko turawa ma suna samun matsala har yanzu da BR din, ana ganin suna officiate wanda ba daidai ba, kuma a yi hankuri don ci gaba ne. To kunan da mu muka yi ma locally.
Musamman ana wasa da Arsenal suna ciki suna samun wannan matsala.
Kai,
Ana cutar su.
Kai dan Arsenal ne, to ni dan Man U kana gwada ma Arsenal. So jama'a, don Allah don Annabi, ku zanka hankuri.
Man U kayan ƙari.
A zanka riƙe adawa.
Gaskiya ne.
In naka yanzu kaga jiya abin da ni so, ai kaga abin da ciyaman na gurma ɗaya mai na ji daɗi. Kuma ni hukuncin da ni mai gaban kowa, kuɗi ne na abinci ₦7,000 da wanga na shi 7,000, haka ne haɗe su 14,000 da ba ci.
Kan ba Alin Tarara.
Na ce ka rasa kuɗin abinci.
Irin Dogon Dogo ko Alasan moment ɗin dambe a ce an dakatar da su, an kore su, ba daidai ba. Mun ya kamata ku gane yaran nan abin tunanin su ba ɗaya ke da namu ba.
Gaskiya ne.
Abubuwan yanzu da Alasan da Kwasila ya kadiba, babu mai hankali in kallo cikin su.
Kowa an buge jijiyoyin.
Kowa an bu kuma sannan ana Ca duk wani rami da ka sani duniya ko wani kogo ko wani abu, an zo an kada wani abu saboda gudan.
Na hankali.
So suna ƙoƙari, wani abu in sun yi shi, we should look at them different da mu. Ba lalle ba ne su ta yi daidai. Ko masifa gada aka yi musu taya a rayuwa ta, ban taba ganin dambe. Ni dai na shiga dambe, na yi shugabancin dambe, na yi kallon dambe, na so dambe more than shekara 30, amma ban taba ganin damben bala'i irin wanga da an kai a Sokoto. Ko kai jama'a shi ni ka gani?
Wallahi.
Babu abin da ba gani ba a jami'ar Kano. To ka taba ganin wanga tashin hankali?
Ai ba hitacce Kila jama'a shi ba hitacce ba ne, bai iya gane bala'in da haka ne.
Kadiba, mutum ya kai 40,000 gidan ga, amma babu mai magana.
Babu.
Ga ita kudun, don duk yan Gurmaɗa sun koma yan Sokoto.
To ai da ta ɓaci har masu commentary gazawa sun kai.
A wallahi mun shi mun kai, wallahi mun koma hauka ɗaya muka wani to.
To, jama'a shi akwai tambaya? Zuƙa jaruman dambe masu kallon mu. To idan dai babu tambaya, ka ruhe da wato abin da ake so ka ruhe sai.
To Fata ta shine Allah yadda ya tara mu lahiya shi sa mu kare lahiya. A ba mu goyon baya. Idan muka dawo, a zauna lahiya, a dibi abin da muka yi, a yaba mu ƙoƙarin mu, in mun yi kure a yahe muna, zaman mu na 'yan adam. Insha Allahu za mu sake mai da wannan damben ranar Asabar 27 ga wata a nan cikin stadium ɗin Sokoto.
To masha Allah. Stadium shin ko gidan dambe?
AI biyu ne.
To in dai an samu canji can za mu gaya ma mutane insha Allah.
Ko a gidan dambe za a gaya muna. Amma dai so far so good, my position a canza a yi.
To
To amma akwai ƙalubale ko tsakanina da ku.
To.
Don haka still duk wani progress zai da muka yi, dambe dai na ranar Asabar.
To insha To madalla.
Kuma a duk wuri guda ne. So whatever, you are all invited.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin Dambe African News, jaruman dambe, masu kallon mu da kowa da kowa, ni Al'amin Sokoto da na gabatar da ke cewa ku huta lafiya.
Yes.